Cikin shirin da Tabarau Farin Jakada na wannan rana, za ku ji cewa mashahurin malamin nan da a kwanakin baya ya tada kura tsakaninsa da ɗan ƙuda Kabo, wanda har magana ta sansano mai girma Sanata Barau da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Yanzu haka dai malam ya ce ya cimma isasshen iliminsa, ya gano ƙwarya da abin da ke cikinta. Har ma ya ce babu shakka yana goyon bayan kiran Kanawa na mai girma Sanata Barau shine ya cancanta a bashi kujerar gwamnan Kano.
Wallahi malam, har da 'yan majalisu suna jiran sanata su gan shi a gurin, amma ina shiga sanata na kan kujerarsa ta mulki a matsayinsa na huɗu a Najeriya. Wallahi malam, sanata ya tashi tsaye, kai tsaye tashi ya rungume ni inda ka san ni sa'an shi ne. Abin da ya mun kenan. Sanata a 'yan siyasar da ni ne mu'amala da su, ban san wanda ya fi shi mu'amala ba ni. Ai wato in ka fahimci ma bayani na, ai shi sanata ma ba wai in akwai abin da ya wuce ma a kira ya zama gwamna ma ya kamata a kira, amma maganan gwamna ba kawai. Saboda haka ya cancanta, magana ya cancanta, ai kuma bai taso ba, ai ya ma ya wuce cancanta ai. To lallai sanata in ya zama gwamnan Kano, 'yan Kano za su ce kurin idan ya teno farko ba na jin cewa tenuwa ta biyu ma za a yi zaɓe kawai. 'Yan Kano za su ce kawai ya zarce ci gaba kawai, haka za su ce.
Wannan da sauran batutuwa da za su zo a cikin wannan shiri, wanda kamar kullum Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
Ga kiɗin Sanata Barau Maliya ne.
PSP Sanata Barau Maliya.
Wanda ya ja da hakan kwayin kuskure ne.
Yardajen Sanata Barau Maliya.
Wannan sanatan yana son mutane.
PSP Sanata Barau Maliya.
Mai kishin jama'ar mu da 'yan Kano ne.
Yardajen Sanata Barau.
Wato dama an sha faɗi cewa duk wanda zaka ji ya ɗauki manjagara don baje tsarin siyasar mai girma Sanata Barau, to tabbaci hakika bai san shi bane. Amma daga sanda ya zauna da shi, kafin ka tashi sai ka je yana yaban shi babu kamar shi a wannan ƙasa. Domin dai babu shakka in imani cewa shugaba ne da ba shi da girman kai, ga sauƙin kai a tare da shi. Uwa uba ga fara'a da raha babu harara. Barka da zuwa, kama guri zauna, sama da komai ma sai a wajen sallama da mai girma Sanata Barau. A nan zai sunna ma farin kuɗi bugu na Abuja. To irin wannan rashin sani yasa a kwanakin baya aka samu rashin fahimta da malam da Jamilu Dan Gwada, har magana ta dire kan sanata da shugaban ƙasa a wancan lokaci na baya. To yanzu dai malam ya ce an zauna da mai girma sanata a birnin tarayya Abuja. Da yake jawabi tun da farko, Malam Sani Isa Adam kenan, ya ce babu shakka ya ga abin mamaki ga mai girma Sanata Barau, domin dai a irin wannan karni samun dan siyasa mai matsayi mara girman kai irinsa yana da wuya, wanda har ya ce babu shakka shi da 'yan siyasa da ya sani babu irinsa.
Ni a matsayina na wanda nake mai wa'azi na farko ba kuma musulmi, to kaga duk abin da zan yi ya kamata a ce ina da hujja cikin Qur'ani da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
Kamar yadda kowa ya sani, ba sanata a matsayinsa na mai mulki, ni kuma a matsayina na ina, ko in ce a matsayina na ina ɗaya daga cikin talakawan da suke ƙarƙashin su sanata, sannan kuma mai wa'azi. A watan zamanin Annabi Musa, Allah ya aike shi gurin Fir'auna, haka ne? Yawwa, ya je ya masa wa'azi kafa da kafa, baki da baki, dan kusan an fi son haka in mutum yana da dama ya je kafa da kafa, baki da baki tsakaninsa da mai mulki, ya gaya masa Allah ko ya gaya masa abubuwan da yake na kurakurai don ya gyara. To saboda haka cikin yardar Allah, wannan kaga da muka samu dama, kowa ya san akwai dan misunderstanding da muka samu tsakaninmu da shi yaran shi sanata, kamar yadda watakila waɗansu sun sani, mu tsakaninmu da shi ba mu da matsala. Wancan matsalar da muka samu dai tsakaninmu da yaransa, to shine wasu suke ganin kamar tsakaninmu da sanata akwai rikici ko na mai kama da haka. To kuma cikin yardar Allah sai muka samu wata dama wanda shi da kansa sanata din ya nemi da mu zo in akwai wata baraka tsakaninmu da shi a ɗinke ta domin a samu maslaha tsakaninmu. Tunda sannan kuma daga nan in akwai wata nasiha da watakila mu a ɓangaren mu sanata yake ganin muna yin wasu kurakurai, sanata ya mana gyara, mu ma in akwai waɗansu kurakurai a ɓangaren sa, to mu ma mu masa gyara, duka a yafi juna. To wannan abun kusan gaskiya shine abin da ya kai mu gurin sanata, kamar yadda mutane suka mu. Kuma kamar yadda na faɗa, lallai muna da hujja cikin Alkur'ani, domin Allah subhanahu wataala kai tsaye ne ya ce ta yi cewa Annabi Musa idhhab ila fir'auna, haka ne ko? Innahu daga tafi gurin Fir'auna, Fir'auna yayi me? Yayi girman ka. In dai har duk girman kan Fir'auna da ɗagawarsa Allah zai aika masa manzo ya ce je ka ga kai masa nasiha, to ai mun babu aula irin su Sanata Barau Jibrin, waɗanda musulmai ne, mutanen kirki ne, wanda su ne ma ya kamata a ce mu tunkare su don mu gaya musu gaskiya, domin a shirye suke da su ɗauka kamar yadda muka fahimta. To wannan abun kusan a taƙaice dai shine ya kai mu gurin sanata, kamar yadda mutane suke ganin mu. Sannan abu na gaba, duk ba sanata kaɗai ba, domin mu ba mu da fatin kowa, duk wanda a cikin wa'azin mu da karatuttukan mu yake tsammanin mun faɗi wata magana wacce bai fahimce ta ba ko wacce muka ɓata masa shi a iya fahimtar sa, to mu ƙofar mu a buɗe take da mutum ya neme mu kamar yadda sanata ya neme mu, muka zauna muka yi masa bayanin mu, shi ma ya mana bayanin sa. Kowaye mutum duk matsayinsa a Najeriya, in ya neme mu za mu je, don me? In tsakanin mu da shi akwai wani kulli mu warware shi. Saboda haka wannan mun yi zuwa gurin su Saba wa Allah ba, kuma bai saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, matuƙar an yi shi ne da kyakkyawan niyya. Wannan shine kusan zan iya cewa taƙaice abin da zan iya faɗa maka. Ban san ko kana da wata tambaya.
Malam, me ya burge ka a zuwan mai girma sanata da kai wajensa?
Eh, gaskiya na farko abin da ya burge ni, number one ma, da kaga shi a matsayinsa na babba, ni ne ma ya kamata a misali, tunda watakila na faɗi maganganun da ina tsammanin cewa lallai bai ji daɗin su ba, duk da dai a iya tsammani na ni gaskiya na faɗa, ka gane ai. To amma na farko da sanata ya samu hanyar da zai kawo ni gabansa na zo na yi magana tsakanina ni da shi ba, kaga wannan na farko ya nuna maka cewa sanata ba da girman kai, domin da wani ne mai girman kai yake da mukami kamar na sanata, zai ga kawai ni ban ma isa ba, har ma dan ya samu hanya ya kira wani ya zo ya ce zai kira ni dan wata magana da shi. Saboda haka zai ga kuɗin ni ban isa ba, bai da magana da ni. Amma kaga ɗaya daga cikin abin da ya burge ni kuma wanda nake alfahari da shi, wanda sanata da kansa ya ce ya kamata in zo dan in zo mu zauna mu tattauna, kuma alhamdulillah irin tarbar da sanata ya yi mun, wallahi ko da ni ne a misali ne wa sanata sanadiyar zamansa sanata, iya abin da sanata zai mun kenan wallahi.
Wace irin tarba ce, malam, aka yi maka haka kake santinta?
Eh to ai ka san Bahaushe ya ce zo zo mu ci tuwo ya fi me yawwa, kuma sannan shimfiɗar fuska Bahaushe ya ce ya fi me Wato lokacin da kai tsaye na je bakin ƙofar ofis na sanata, wallahi malam, har da yan majalisu suna jiran sanata su gan shi a gurin.
Ta tabarma.
Amma ko da aka ce wa sanata, malam da kace a kawo maka fa gashi, wallahi sanata ya ce ba zai ga kowa ba sai ya gani. Na shiga, ina shiga sanata na kan kujerarsa ta mulki a matsayinsa na huɗu a Najeriya. Wallahi malam, sanata ya tashi tsaye, kai tsaye tashi ya rungume ni, inda ka san nisa an shi ne abin da ya mun kenan. Sannan duk inda ka san ban mu taɓa samun misunderstanding da sanata ba, haka muka zauna, sanata ya mun bayani tsaf, inda watakila a wa'azina da na yi a kansa ban fahimta ba, sanata ya fahimtar da ni, inda shi ma watakila yake da waɗansu abubuwa waɗanda nake ganin cewa akwai gyare-gyare ne wa sanata bayani, kuma sanata ya karɓa hannu biyu. Abin da ban sani ba na ayyukan sanata, sanata duka yi mun bayani. Amma yanzu ba wai lokaci ba ne da zan zo in ce sanata yayi kaza yayi kaza, wannan ba wannan maganar ba ne ba. Wannan dai shine a taƙaice abin da zan iya ce maka. Gaskiya ya burge ni, domin sanata a 'yan siyasar da ni ne mu'amala da su, ban san wanda ya fi shi mu'amala ba ni.
To ka gamsu mutum ne mai mu'amala.
Domin na yi mu'amala da 'yan siyasa manya-manya a Najeriya, tunda dai ba a haska mutane wata kila ba za a iya ganewa ba, amma sanata kam yana ni shine mutumin da mu'amala ta da shi, wallahi tun daga tarban mu da yayi, tun daga kan dakatar da kowa da yayi sai ya gani ni, iyaka nan gurin sanata ya gama mun komai kuma ya sallame ni.
A rabon babura da kwanakin baya malam ya gargaji tsarin, na ce ina matsayin fatawarsa a wannan ɓangare a yanzu, shin har yanzu yana nan kan matsayinsa na bai dace ba? Sai ya ce babu shakka a jiya ne kafin ya je wajen mai girma sanata, amma yanzu ya ji abubuwan alhairan da yake samarwa, shi ma rashin sani ne.
Tunda a bayanin da sanata ya yi mana ko ya yi mun ni da shi, na gane cewa lalle akwai wasu ayyukan wanda suke a ƙarƙashin ƙasa, wanda ground, waɗanda wasu ma an yi nisa da su, wasu kuma ba a ma yi su ba zuwa yanzu, waɗanda suka nuna cewa lallai waɗancan abubuwan ma wanda a kansu ne nake ganin cewa in dai sanata iyaka raba motocin nan da baburan mai zai bai, to gaskiya ba wani aiki da yake yi. To sai na ga sai a bayanin da muka yi kuma da shaidu da dalilai da ya nuna mun da hujjoji ƙarar da na gani, sai na gane cewa ashe rashin zama ne da ba mu yi da shi ba, ko kuma rashin contact ne da bani da shi tsakanina da shi yasa ban iya gane ashe waɗancan abubuwan da nake tunanin sanata baya yi, ashe akwai su a ƙasa. Saboda haka to kaga tunda akwai wancan a ƙasa, kaga ba zai yiwu kuma a zo rashin adalci ne yanzu kuma ka zo ka ce wai ka ƙara maimaita cewa sanata baya komai. In kai haka baka yi wa kanka adalci ba, baka yi wa arewa adalci ba, kuma baka yi wa sanata adalci ba. Domin mu a matsayin mu na masu wa'azi so muke mu kowa adalci. In magana adalci ta zo, ko ba za ta yi maka daɗi ba, mu za mu faɗe ta, ba mu da kyan zake. Kuma abin da zai burge ka ƙarshe da tsakanina da sanata, wallahi har na taso sanata bai gaya mun kalma ɗaya wacce na faɗa wacce bai ji daɗi ba ya ja mun kunne akan ta wai ya ce kan na sake irin ta. Wallahi bai faɗa mun ba, ba kwata kwata bai mun wata magana mai kama da wannan ba. Saboda haka kwata kwata ko wani magana ba mu ɗauko wadda take ta haifan mana da rashin jin daɗi a baya duka ba.
A maganar takarar gwamna kuwa, na tambayi malam, Kanawa suna ta kiran mai girma Sanata Barau ya daure ya fito matsayin gwamnan Kano, shin ko yana da irin wannan ra'ayi?
Ai wato in ka fahimci ma bayani na, ai shi sanata ma ba wai in akwai abin da ya wuce ma a kira ya zama gwamna ma ya kamata a kira, amma maganar gwamna ba kawai. Saboda haka ya cancanta, magana ya cancanta, ai kuma bai taso ba, ai ya ma ya wuce cancanta ai. In dai a matsayin sa ne yadda yake din na matsayin na
Da yanda kaga halayensa.
Yanda naga halayensa muka yi mu'amala da shi, lallai sanata in ya zama gwamnan Kano, yan Kano za su ce kurin idan ya teno farko ba na jin cewa tenuwa ta biyu ma za a yi zaɓe kawai. Yan Kano za su ce kawai ya zarce ya ci gaba kawai, haka za su ce.
Amma ko ina matsayin ɗan guda? Malam ya ce babu shakka nan ma an fahimci juna.
Guda ai tun kafin mu je gaban sanata ma tuntuni dama tun already tun da ya samu aka yi masa rasuwa a Muka yi masa ta'aziyya domin dan uwana ne musulmi, ya kamata a ce dama in wani abu ya samu dan uwanka musulmi na bakin ciki ka taya shi bakin ciki, na farin ciki ka taya shi farin ciki. Ko in ce wannan hakki ne akan kowane musulmi, dole yi wannan. In baka yi wannan ba, baka kyauta kanka ba. Saboda haka tuntuni dama tun a wancan lokacin dama already dama rigimar mu da dan kuda ya faɗa abin da yake so ya faɗa mun, ni ma na faɗa abin da nake so. Kaga mun riga kowa ya faɗa abin da ke bakin sa, wannan mun riga mun shirya tun a baya.
To ga.